Yaya haskenmu zai iya haskakawa? Yaya za mu iya ɗaukaka sunan Ubangiji? Bin Kristi ba abu ba ne wanda ya kamata a yi shi a asirce ko a ɓoye kamar yadda wasu suke tunani. Bayyana al'amura na ruhaniya ba abu ba ne da ya zama ta kai da wasu suke cewa abin da ya shafi addini ka yi shi a asirce, daga kai sai Allahnka. Wannan shine ya zama mataki ko take na America kafin zuwan Trump, da Shaiɗan ya fara kirkiro wasu ababe na cewa idan kana da addininka ba sai ka nuna wa mutane cewa kai mai addini ba ne, ka yi shi a ɓoye. Bin Kiristanci, bin Isa Almasihu, bin Yesu baya buƙata ka yi komai a ɓoye, a'a, amma yana buƙata ka yi shi ne a bayyane a bainin jama'a domin a ga hasken nan na Allah da ke cikinka, rai nan da kake cewa Allah ya baka. Dalilin kuwa shine, ai muna raye har yanzu kan duniya, ko? Ba mu riga mun bar duniya ba, muna nan raye bisa wannan doron kasan. Amma sa'ad da muna raye bisa wannan doron kasan, ya ya kamata? Ayoyin nan sun ce ku ne hasken duniya. Muna shagulgula tare, muna shiga kasuwa wuri ɗaya, muna tafiya neman ilimi a makarantu wuri ɗaya, muna ayyuka a gwamnati tare, muna ofisoshi tare da mutanen duniya. Yaya za mu bayyana kanmu? Yaya za mu gabatar da kanmu?